Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labarin Shagalalliya wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Suna tsaka da har haɗa kayansu wani yaro ya shigo yana faɗin an ce Bintoto ta fito ƙofar gida, saurayinta kuma wanda zai aure ta ne ya zo. Kandala ta yi tsam da rai cikin faɗa tana cewa to ba za ta zo ba. Shikenan shi ba zai shigo ya gaishe mu ba sai dai ya laɓe a ƙofar gida yana mana aike. To ka ce na ce ba za ta zo ba. Ko ita ce za ta aurar da kanta, ba mu ne za mu yi mata auren ba. Ina ki sassauta mana kada ya ji. Yo idan ya ji ma ni sai mai hari, ai shi ma ya san bai kyauta ba ko mu ya dace ya zo ya gani ba ita ba, don mu ne za mu bashi ita, ba za ta iya aurar da kanta gare shi ita kaɗai ba. Wai ya ce wurin ku ya zo ai ba wurin Bintoto ba. Wani yaron da ya biyo bayan wanda aka fara aikowa ya faɗa yana ƙumshe dariya, ganin tana lasar bakinta da ya yi dagaje dagaje da goro. Dan garin faɗanta goron da ta kwance a gefen zaninta tana ƙoƙarin kaiwa baki ya faɗo ƙasa, ta sake ɗauka da nufin kaiwa bakin nan ma ya sake faɗuwa, ta duka da niyyar ta ɗauke shi cikin rashin sani ta shura shi da ƙafa yayi nisa, sai ta bi shi ta ɗauko abinta tana faɗin wallahi sai na ce ku je min la'anannen goro. Kafin ta dawo baiwa yaron amsa tana cewa ya dai fi masa, amma tunda yarinya ba ita ce za ta ba da kanta ba, ai mu ya dace ya nema ba kowa ba. Hari ta yi hanzarin tare zancen ta cewa to ai ke inna wataƙila niyyarsa sai ta fita ya aiko ta a bashi izinin shigowa, idan ta faɗa mana gashi nan ya zo ko? Dan na tabbatar da ko shi ba zai zo ya tafi ba tare da ya neme mu ba. Ke dai kin kare sarkin nan naki ne kawai Hari, amma ni tun yanzu na fara jin kamar kishinsa nake yi. Hari ta yi hanzarin yin dariya saboda fahimtar Kandala ta sako daga fushin da ta fara hawa. Sai ta shimfiɗa masa tabarma sannan ta ce da yaron ya ce ya shigo. Bintoto kam tana ɗaki tunda ta ji shine ya zo ta hau sauya kaya har da shafa hoda da fesa turare kamar yadda Hajiya ta ce ta dinga yi idan ya zo hira ko kuma idan za ta je ƙauyen su, don kada wani ya ji jikinta yana wari a ce a can birnin ba a koya mata komai ba. Hakan ya sa ta baje kayan kwalliyarta ta dinga zuba kwalliya har Jabir ya gama gaisawa da Sahari bata gama ba. Sai da Kandala ta kwala mata kira sannan ta fito tana ɗaura ɗan kwali ta tsaya a gabansa ko mayafi babu tana kumbura fuska. Hari ta ja ta zuwa ɗakin su tana yi mata raɗa. Saka hijabinki ya daina ganin ki babu abin rufawa a jikinki kin ji ko? To ai ni babu komai a jikina inna. Ta faɗa tana dudduba jikin nata. Hari ta yi hanzarin miƙa mata hijabi tana faɗin na sani ke dai ki saka hijabin kawai kada ya kalle miki jiki a banza. Sai a lokacin ne Bintoto ta yi dariya tana rufe fuska bayan ta kai kallonta ga ƙirjinta da ya fara tasowa. Sai da Hari ta ƙara gyara mata ɗaurin ɗan kwalin sannan ta ce ta ɗauki kujerun roba guda biyu ta ajiye a cikin soran gidan kada su fita waje wani ya gansu suna hira. Kandala kam gaba ta saka Jabir da tambayoyi har sai da ta ji wane ne shi, ɗan gidan waye da sana'ar da yake yi. A nan ta gano ashe ma ɗan kanwar hakimin garin su ne Laure, wadda ke aure a cikin birnin. A nan ta sanar da shi idan sun je ƙauyen shi ma ya tafi don ya gana da dangin mahaifin Bintoto. A cewar ta gara ubanta ya sani da wurwuri ya tanadar mata gadon aure tun kafin lokaci ya ƙure. Da ƙyar ya samu ya ɗaga daga kan tabarmar da yake kai saboda hirar Kandala babu aya bare waƙafi. Hatta inda zai aje Bintoto sai da ta tambaye shi ɗaki nawa ne kuma yaya fasalin su yake. Bayan ya dawo sauran ya zauna ya shiga goge gumin fuskarsa da Kandala ta saka shi haɗawa cikin ɗan lokaci saboda ko kaɗan baya son ta ƙure shi a sanadin tambaye-tambayenta ta rusa masa tsarin da yake kai. Gudun Bintoto ta bokare masa bayan ya fara samun kanta cikin sauƙi. Sai dai ita ma a cikin hirar tasu babu komai face tambayoyi da hirar yaushe zai kai ta maka idan sun yi aure. Ya ce mata ta jira su ga lokaci ya zo komai za a yi shi daki-daki. Amma ta kafe lallai sai ya faɗa mata bayan sun yi aure da kwana nawa za su wuce ƙasashen wajen da ya ce za su je yawon buɗe idanu. Dole Jabir ya gyara zama ya shiga zuba mata daɗin baki da cin alwashi iri-iri duk dan ya ƙara farauto zuciyarta sannan ya kwantar mata da hankali ta gano ba ƙaramin sa'a ta yi ba tunda ta sami irinsa a matsayin wanda zai aure ta. Misalin ƙarfe 9:30 na dare Kandala ta leƙo tana cewa ya tafi gida kada dare ya yi masa a hanya. Abin da ya riƙo mata ya bata sannan ya ciro 5,000 ya ce ta ba wa su Kandala su sha ruwa a hanya. Ta rako shi har bakin ƙofar gidan cike da mamaki ta dinga ware idanu tana faɗin ina motar da ka zo da ita. Sai da ya so kai sannan ya ce faci ta yi min na miƙa ta gurin mai gyara saboda bana son lokaci ya ƙure ban zo ba. Shi yasa na yi tattaki a ƙafa na ƙaraso don kawai na ganki in ji sanyi.
Ta ce, "Wai Allah, har na ji sanyi, baka ji yadda na ji tsoro ba, kada a ce mutanen unguwar nan sun sace maka mota. Ka san duk talakawa ne, babu mai kuɗin kirki a cikinsu. Ni wallahi yanda zan kwana a nan ma nake tunani, na saba da kwanciya a gidan masu kuɗi, haka kawai na kwana a nan zazzaɓi ya kama ni a banza." Jabir ya ƙumshe dariyarsa ya yi mata sallama, ganin Kandala ta sake leƙowa tana kallon su, alamun ta gaji da hirar tana son ya tafi Bintoto ta dawo cikin gida. Tana ɗaga masa hannu har yayi nisa, sannan ta dawo tana kumbura fuska, ganin Kandala a bakin gidan tsaye ta kasa tafiyar. Ta gefen da ta raba ta wuce tana faɗin, "Shikenan sai a zo a saka wa mutum ido suna hira? Auren ma idan baki yi hankali ba da ni zaki je gidan na gatsiyar da zaki tsinana. Ga ɗaki na ga na uwar mijinki, saboda dole sai an saka miki ido a ga yanda zaki yi zaman auren idan kin iya." Bintoto ta dinga rantsuwar babu inda Kandala za ta bi ta idan fagadi za ta ke so ta yi mata a gidan auren ba. Sai a ɗauke ta aiki. Hari dai shiru ta yi musu tana ta shirya kaya ba tare ta bi ta kansu ba. Bintoto ma gajiya ta yi da surutun Kandala ta kwanta tana zuba hamma. Kafin ka ce me barci ɓarawo ya yi gaba da ita bayan ta gama mitar kukan sauro yana damunta. Kandala ta zo kwanciyar ita ma tana mitar Bintoto ta matse ta kafin ta koma faɗin. Diyar Ahmadu da an yi bacci kowa ya huta da jaraba. Hari tana gyara kwanciyar ta ce, "Inna, ‘yar nan ta wata rana sai kin nemi ganinta da kuɗi ma baki samu ganinta ba. Sai ka ce abin kirki kuka haifa, wannan sokuwar har wani son ganinta zan yi. Ni fa mamakin wannan yaron da ke son ta ma nake yi. Ko me ya gani a jikinta da zai wuce matan duniya ya ce wai ita yake so?" Hari tana zuba hamma ta ce, "Shan koko ɗaukar rai inna." Daga haka suka yi shiru kowa ya koma nazari kafin barci ya kwashe su duka. Asubar fari suka farka suka yi sallah, sai da suka karya sannan suka yi shiri. Karfe 8 na safe a cikin tasha ta yi musu. A cewar Kandala su tafi da wuri tun kafin munafukan garinsu su fito shan iska. Sumani ana can gindin bishiya wataƙila ma babu abin da ya sauya. Kandala ta faɗa tana juya baki gefe. Saboda takaicin ya zama ragon ƙarfi da yaji, da ƙarfinsa amma ya lalace a gindin bishiyoyi yana gulma da sa ido. Bayan ga aikin ƙarfi nan kala-kala wanda zai nemo kuɗin da zai rufa wa kansa asiri da matarsa. Da a ce Kulu ba juya ba ce, ai da tuni asirin Mani ya tonu wallahi. Kandala ta yi maganar cikin ƙunar rai saboda takaicin Mani ko tana shi ta yi sai ta ji haushi. Hari da Bintoto babu wanda ya bi ta kan zancenta saboda gyangyaɗin da suke yi. Daga ita har su barcinsu suka sha har suka isa garin ba tare da sun sani ba. Alamun rage gudu da saukar mota yasa suka farka. Ɗan dako ya ɗaukar musu kayansu zuwa gida. Don hakan hanya suka rabu da Hari ita ma ta nufi nasu ɓangaren. Tun daga nesa da yara suka hango Bintoto da Kandala suka fara ihun murnar gasu nan. Nan take gari ya ɗauka Kandala da Bintoto sun dawo daga birni. Cikin ɗan lokaci gidansu ya cika da mutane ana ta yi musu barka da zuwa. Bintoto kam tun akan hanya ta fara rabon minti da biskit. Yara suka biyo ta a baya suna ta tsalle. Kandala kuma ta baje a saman tabarma har da buɗe ƙafafuwa a bakin ɗakinta, sai washe baki take yi ana ta shigowa yi musu barka da zuwa. Kulu ma duk da ta san watan tashin hankalinta ne ya dawo, amma hakan bai hana ta jin daɗin ganin su ba. Mamaki fal a ran Kandala ganin alamun ciki tattare da Kulu. Hakan yasa duk ta motsa sai ta kai kallonta gare ta don tana so ta tabbatar cikin ne ko kuwa jin daɗin an bar mata gidan ne ita kaɗai yasa ta sauya. Babbar ɗiyar Kandala da 'ya'yanta suka garzayo ana ta murnar dawowarsu. Mani yana tsaka da hira cikin abokanansa ya ji labarin zuwan su Kandala. Baki har kunne ya isa cikin gidan, abokanansa suna zolayarsa cewa ya tashi ga rumbun hatsinsa can ta dawo. Sai dai hango Kandala tana faɗa ya ji ƙirjinsa ya buga, dan bayan mutane sun rabu ta nufi wurin da take kiwo, ganin kamar babu uwar garken akuyarta, jikinta yana bari ta shiga kwalawa Kulu kira. Ta iso wurin cikin faɗuwar gaba ta rusuna tana faɗin, "Inna gani." Wani kallo ta yi mata mai ɗauke da tuhuma kafin ta ce, "Ina kuka kai min uwar garke na?" Kulu ta shiga sosa jiki da kai tana ƙoƙarin magana amma ta koma in ina, alamun ba ta son cewa komai. Sai da ta buga mata tsawa haɗi da zagi cikin ɗaga murya sannan ta ce, "Inna, lokacin da kina can ciwo na yi." "Ciwo kika yi? To ni ce na ɗora miki ciwon?" Kulu ta shiga girgiza kai kafin ta samu bakin faɗin. "Shine da aka kai na asibiti sai likita ya ce sai an yi min hoto a cikina, da muka dawo kuma babu kuɗin. Mani ya ɗauki uwar garken ya siyar aka yi min magani. Na rantse da Allah, na rantse kabarin kakana Buba Shagirbi, sai kun biya ni akuyata daga ke har ma nan. Yanzu dan ba ku da imani shine za ku rasa akuyar da za ku sayar sai uwar garke? Shin ke gidanku babu akuyoyin ne ko ba kina da kaji ba? Akan me za a ɗaukar min akuya a sayar ba tare da na sani ba? Inna ciki gare ta fa, shi yasa na biya kuɗi likita ya duba ta aka ceto lafiyarta. Kuma wallahi inna, akuyar ma ta kwana biyu ba ta da lafiya, gudun ta faɗi ta mutu a yi biyu babu shine na nemo ɗan Alhaji muka daidaita." Zancen Mani kenan cikin rawar jiki da tashin hankali, don dama ya shirya wa zuwan wannan ranar.
Saboda ya sani muddin ta ido biyu da dabbobinta bata hango uwar garke ba akwai matsala. Kafin ta katse shi cikin fusata tamkar za ta kai masa duka ta ce, dole ku daidaita mana. Eh lallai dole ku samu daidaito da ɗan Alhaji akan akuyata. Tunda ni ce na yi wa Kulu cikin ko, to billahi lazi ka kwana da shirin sai ka biya ni akuyata daga kai har ita, ko kuma kolo ya ganku a cikin faɗin garin nan. Dan ficikata ba za ta yi ciwon kai akan hidimar ka ko ta Kulu ba. Ciki kuma dan Allah ka ƙara yi mata wani, kaga sai ta haɗa guda biyu kenan ko? Ɗaya a gabanta ɗaya a bayanta. Tunda ka tanadi kuɗin abin yankawa da icen yi mata ruwan zafi. Haƙuri ya shiga bata tare da yayarsa da mutanen da ke shigowa yi mata sannu da zuwa, amma hakan bai hana ta ci gaba da faɗanta ba. Sannan ta sanar da shi dukkan abin da ta tara Bintoto za ta kashewa. Idan ma ya kwana tunanin tunda Kulu na da ciki zai yi suna, to ya yaudari kansa. Takaicinsu shi da Kulin ya sa bata kwana ba, sai da ta nemo mai sayan dabbobin duka aka yi ciniki. Babu jinkirin komai ya bayar da rabin kuɗin, ya ce idan safiya ta waye zai kawo rabi. Da kuɗin ta kulle a ƙugu ta kwana, zuciyarta cike da sake-saken yadda za ta siyar da gonarta a sirrance ba tare da Mani ya sani ba, saboda ko damuna ta kama sai dai ta bayar da ita sufuri idan ba ita ce za ta yi noman ba, amma shi baya iya yin komai sai zaman kashe wando a cikin gari, saboda ya saba da lalaci, auren ma ita ce ta yi masa. Hakan yasa yayi tsammanin za ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsa kamar yadda ta saba. Tun da safe ta bayar aka siyo mata kaji masu kyau ta shiga aiki. Bintoto da sauran jikokinta suna taya ta. A cewar ta kada iyayen Jabir su zo neman auren Bintoto, Ahmad ya kasa yi musu fitar kunya. Da kanta tare da taimakon makota aka dafa shinkafa da miya. Bayan ta yi wa Kulu kashedin kada ta saka mata hannu tunda tofe-tofen yawu take yi. Bintoto ta kwalla dariya ta ce wata ta ji haushi an hana ta aiki saboda ƙazanta. Kulu bata kula ta ba, gefe ta ja tana kallon mutane ana ta hada-hada. Jefi-jefi tana tofar da yawo, ko kaɗan ba ta iya haɗiye su ballantana su wuce cikin makoshinta. Dama can aikin ƙarfin hali ne ta soyi, saboda ƙarnin naman kajin da aka yanka gaba ɗaya ya hana ta jin daɗin zuciyarta. Sai ta shige ban ɗaki ta yi amai sannan hankalinta ya kwanta. Bintoto kam sai rawar kai take yi, tana ta faɗa wa mutane ta kusa aure kuma mijinta mai kuɗi ne har da maka zai kai ta. Jamila da sauran ƙawayenta suka cika gidan suna ta kallon ta cike da burgewa. Uwa uba ƙarya da take ta sharara musu ba ƙaramin sha'awar zuwa birni ta cusa musu ba. Musamman da Inna Hari ta zo gidan ta sa Bintoto ta yi wanka ta saka sabuwar atamfarta cikin kayan da Hamida ta kai aka ɗinka mata. Ta yi kyau sosai, ga sabon kitson da ke kanta ya ƙara fito da fuskarta. Inna Harin ta ce ta saka mayafi mahaɗin atamfar sai ta fi kyau fiye da hijabin da ta dunkuma ta ɓoye gayan. Ga sabuwar sarƙa da ɗan kunne sun yi mata ɗas tamkar ba ita ba. Abokananta sai janta suke yi, kowa yana so ya yi magana da ita. A ƙarshe wulaƙancin da ta yi musu ya sa suka ja gefe suna kallonta saboda ture Jamila da ta da ke kusa da ita tana faɗin, ke dalla can matsa, wallahi duk warin talauci kuke yi, dube ku dan Allah, gaba ɗaya ma ko wanka ba ku yi ba. Ni yaushe zan iya zama a cikin ku ku shafa min ƙazanta, saurayi na ya zo da motarsa ya ji ina warin dauɗa. Yauwa bari ma in faɗa muku tun yanzu, idan ya zo kar wacce ta je wajensa, don ko kun je ma ni zan faɗa masa ban san ku ba. Haushin maganganun da ta faɗa musu yasa suka bar gidan suna gulmarta, yayin da suka yi dandali a ƙofar gidan suna zancen yadda ta koma 'yar birni daga zuwanta har ta samu miji mai mota. A nan suka yi shawarar su ma su roƙi Hari ta tafi da su birnin ta samo musu maza masu kuɗi kamar yadda ta samo wa Bintoto miji mai mota. Misalin ƙarfe 3:30 na rana Jabir da iyayensa suka dira gidan hakimi. A can aka gama tantance yadda za a tafi gidan Ahmadu baban Bintoto. Don tun kafin zuwan su Kandala ta je da kanta ta sanar da shi abin da yake faruwa. Hakan yasa ko da iyayen Jabir da wakilan hakimi suka isa sun tarar da tabarma an shimfiɗa musu, sannan da yayu da ƙannen Ahmadu waɗanda suka karɓi zancen auren hannu bibbiyu. A nan aka yanka sadaki 100,000, Jabir ya biya lakadan, sannan da kuɗin gaisuwar iyaye. Ana ta addu'a da san barka, musamman ganin motar da ya zo da ita. Matan garin sai leƙe suke yi ana ta faɗin Bintoto ta yi goshi kuma ta taki arziki daga zuwan ta birni aikatau ta dawo da miji mai kuɗi. Bayan sun bar gidan sa Ahmadun suka nufi gidan su Kandala. A can ne aka yi musu babbar tarba ta musamman, don ɗakin Kandala aka jera musu kwanonin abinci da ruwa mai sanyi har da zoɓo. Jabir da abokinsa tare da iyayensa biyu maza suka saki jiki suka narki abinci iya cikinsu. Naman kajin ma babu abin da suka bari sai ƙasusuwa, tsabar garɗin naman da daɗin miyar Kandala mai wadatacciyar daddawa. Lokacin da suka gama aka bar Jabir shi kaɗai, sannan aka kira Bintoto suka gaisa kafin suka wuce. Bintoto ta shigo kanta tsaye idanta akan kwanonin abincin, zuciyarta cike da ɗokin idan sun fita ta hau kan naman nan kafin a riga ta. Hango ƙasusuwa a saman murfin kwanon miyar ne yasa ta shiga satar kallon kwanonin tana dogon wuya, don gaba ɗaya hankalinta yana can.
Ba shi take sauraron abin da yake faɗa ba. Fahimtar inda hankalinta yake, Jabir yayi yar dariya yana cewa, gaskiya miyar nan taku ta yi ɗan banzan daɗi. Wataƙila ma ke ce kika yi girkin, shi yasa na ji daɗinsa sosai. Bintoto ta shiga hararar kwanon miyar tana turo baki ta ce, ai ni babu abin da na iya, dukkan abin da ka gani Kandala ce ta yi tare da Inna Maimuna. Baki a sake Jabir ya dinga kallon ta yana ƙoƙarin goge maiƙon bakinsa da hankacif ya ce, gaskiya ki koya kafin mu yi aure. Idan ba so kike yi mu fasa zuwa ƙasashen wajen ba, mu zauna a garin nan Kandala ta dinga ba mu abinci. Wani kallo ta yi masa kafin ta taɓe baki tana cewa, ni kan ba zan zauna a garin nan ba, sai dai idan kai kaɗai zaka zauna. Yanzu nan ma fa har na gaji da garin wallahi. Na matsi mu tafi, warin talakawa ya fara damuna. Dariya ce ta so subuce masa amma dole ya matse ta a bakinsa. Ya miƙe yana gyara zaman babbar rigarsa ya ce, mu za mu wuce sai kun zo, dan na san kuma ba za ku jima a nan ba. Ai gobe goben nan za mu wuce, idan ma ba su tashi tafiya ba, ni kam na gaji, komawa ta zan yi. Tana maganar yana saka takalminsa suka fita tsakar gidan inda mutane suke zazzaune ana hirar kuɗin auren da suka ji labarin har an biya. A nan ya saka hannu a aljihu ya fito da kuɗi 'yan naira ɗari ɗari sabbi ya dinga rabawa mutanen da ke wajen suna ta murna. Kandala kuma 5,000 ya bata ita kaɗai. Suna fita ya miƙa wa Bintoto bandar ɗin 'yan naira ɗari ɗari sabbi fil, tana ta jin daɗi. Tana tsaye jikin motar yana ƙoƙarin tayarwa, su Jamila suka iso wurin cikin sauri suna faɗin, mu ƙawayen Bintoto ne, mu ma ka ba mu kuɗin kafin ka tafi. Sai da ya kai kallonsa ga Bintoto da ke riƙe da ƙugu tana hura hanci, sannan ya ciro kuɗi daga aljihunsa ya miƙa wa Jamila. Sai dai kafin su isa hannunta, Bintoto ta ƙwace kuɗin tana aika mata harara tana cewa, ai wallahi ba za a baku ba, ni zan haɗa duka na riƙe tunda ba wani ne ya samo mijin ba a cikin ku. Cike da muguwar kunyar waɗanda ya zo da su, Jabir ya dinga dariyar yaƙi yana cewa da su Jamilar, ku yi haƙuri, wasa take yi, za ta baku idan mun tafi. Daga haka ya tayar da mota suka bar ƙofar gidan, tana ɗaga masa hannu har suka sha kwana. Kafin ta koma rungume hannu a ƙirji tana kallon Jamila ta ce, wai ke ba ma innarku ta raba ki da ni ba ne? Yanzu saboda kwaɗayi shine kika ce wa mijina ke ƙawata ce? To ni na daina ƙawancen da ke, karɓi ɗaya amu, ke ma Zulai karɓa, ku kaɗai zan iya baiwa kuɗin amma ban da ita. Idan innar ta isa gobe ta sake cewa ta raba mu ƙawancen mu gani. Haka ta raba kuɗin nan amma ko ficika bata baiwa Jamila ba. Takaici yasa ta yi nesa da ita kafin ta fara ja mata Allah ya isa, tana aika mata da kuwa tare da faɗin, Allah ya isa, Allah ya sa yaya Habu ya dawo ya tarar da ke a garin nan, ki ga abin da zai yi miki. Dan ya ce duk ranar da ya sake kama ki sai ya cire ladar ƙazafin da kika yi masa, saboda ke ya bar garin nan, dan zalunci irin naki kika yi masa sharri, kika sa mutane suna ta yama ɗiɗi da zancen har da yi masa gori a garin nan. Mijin naki ma da zai aure ki, Allah ya sa kullum yayi ta dukan ki har sai kin suma, bakar muguwa kawai. Haka Jamila ta dinga jifar Bintoto da maganganu, a ranta tana ji kamar ta bi ta har gidansu ta dake ta kamar yadda suka saba. Hakurin da sauran ƙawayen nata suka dinga bata ne yasa ta yin banza da Jamila. Ta shige gida suka rufa mata baya saboda jin daɗin kuɗin da ta basu, suka tsaya suna bata labarin kashin da innar Jamila ta sha a hannun Jummai Jarka akan kuɗin dashinta da ta cinye wa mutane kuma ta kibiya. Dariya suka dinga yi har da riƙe ciki a cikin sauran gidan saboda Lami ce ta dinga kwatanta yadda innar Jamila ta dinga wutsul-wutsul da kafa bayan Jummai Jarka ta taushe mata ruwan ciki daga ita sai buje, sannan ta yi mata ɗoran garin tuwo har bisa gashin kanta tamkar an barbaɗa mata hoda a kai. Aka yi dace kan nata a kwance yake, wannan dalilin yasa gaba ɗaya Jummai Jarka ta hautsine shi garin ɗora mata gari a baki ta zuba mata shi har a saman kai. A can cikin gidan kuma Kandala ta fito da kwanoni tana salati, salatin da ya jawo hankalin Bintoto ta faɗa cikin gidan. Hango kwanonin ta isa wurin tana haɗe rai ta ce, ai sai da na duba na gani gaba ɗaya sun cinye komai dan baƙin kwaɗayi. Ni wallahi da na san duka kika basu da na shiga na same su na ce su rage min, amma yanzu fa sun cinye komai har da miyar duka sun lashe kwanan kamar ba masu kuɗi ba. Wannan ai idan ba dan an san suna da kuɗi ba da sai a ce mayunwata ne. Ke sun cinye ɗin, ki yi abin da zaki yi. Dama ai dan su aka yi. Kandala ta faɗa tana murguɗa baki kamar wata ƙaramar yarinya. Ku ji Kandala, ke fa kika fito da kwanoni kina salati, kuma shine dan nayi magana zaki ce wai sun cinye ɗin? Bintoto ta yi magana tana aika mata harara. Tsabar ta ji haushin abin da ta yi mata a gaban mutane. Kandala kan barin wurin ta yi ba tare ta sake cewa komai ba, saboda ranta a ɓace yake da takaicin ganin bakin sun lashe komai tas, basu bar mata naman ko ɗan kaɗan ba, dan sai da babbar 'yar ta ce su rage kowa ya saka wa bakinsa. Kandala ta ce ai 'yan gayu ne basu damu da cin nama ba, saboda ganin yadda masu sayar wainar hajiya a birni wani lokacin ko Sun sa an zuba musu nama ba duka suke cinyewa ba, wainar ma ragewa suke yi a baiwa almajirai ko ita ta ɗauka idan tana so. Naman ma har tara shi take yi wani lokacin ta kulle sai ta dawo gida ta ci. Wannan dalili yasa ta yi tsammanin su Jabir ma za su rage idan sun tafi kowa ya sa wa bakinsa. Amma maganar da Bintoto ta yi ta saka ta nuna bata ji komai ba, saboda gudun munafurcin mutane su je su kai maganar gidan hakimi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba. Ko.